Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, hadisi karara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana ayi wana a saya a sha ruwa. Ai mun gane, a saya ma a sha, bai ce ruwa ba. Ai mun gane, naha an shurbi qa'im, shine mutum ya saya ya sha ruwa, ya sha wani abin sha, manzo Allah ya hana. Dalilin farko. Dalili na biyu, manzo Allah ya iske sahabi na sai yana shan ruwa, she ya ce mai shetan yayi tarayya da kai cikin shan ruwa. An gane. Dalili na uku, na farko na ce wani manzo Allah ya ana yi wani a sha ruwa sai. Dalili na biyu, manzo Allah ya ga sahabi na shan ruwa a sai, ya ce shan ruwa a sayen da kai da shetan ka sha ruwa. Dalili na uku, manzo Allah ya ce wanda ya sha ruwa a saye, abinda zai fi mai mafi alkhairi shine ya tura hannun shi cikin makogoro shi ya amaye ruwa ya fita. Shi zaɓe ku fahimci matsayin shan ruwa yanzu haka. Matsayin shan ruwa ta yi wani ta yi nisa, ta kai har a ce haramun. Ku kiyaye gaban. Ana nan kuma ana rayuwa da Annabi Muhammad. Shi manzo Allah ya tafi aikin hajji. Bayan an tafi aikin hajji, manzo Allah ya zo shan Zamzam. Da ya zo shan Zamzam, aka dibi ma manzo Allah Zamzam aka mika mai. Shega manzo Allah sai ya kurba Zamzam. Sallallahu alaihi wasallam. Ana nan kuma cikin aikin hajji, ranar Arafa, kamar yadda muka karatu nan, manzo Allah na sai aka kawo mai nono, yana karɓar nono a sai kuma shewara shesha. Akwai kuma hadisi ingantacce ce wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tafiya cikin Madina, yana cikin Madina shi kai dab da irin rijiyar da yake an mai irin goran da ake dibar ruwan. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa goran ya dibi ruwan, she saya ya kuma sha ruwan ya aje goran ya wuce. Yanzu ya kenan nan duba yadda manzo Allah ya zazzafa ya sau da safi ya ce ba shi ruwa sai. Nan kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi wana ya sai ya sha ruwa. Yanzu ya kenan. Na kawo ga magana ne saboda ire-iren wayan ga maganganu dalilai kenan na yan Qur'aniyun kan mu ringa karɓan hadisan Annabi Muhammad. Ka gane ko? To ka iya kai boko kai, ka je school ka gama university, ko ka yi karatu, karatu ka bai kai wannan bigire ba, ko ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, kai boko, ka san boko, kai lawyer ne, kai amma musulmi. Kaga ka zo ko mai magana, shi ka ce mai ka gani ko mutum guda ya ce kar a sha, nan ga kuma ya zo ya siya ya sha, wani irin abu kenan? Kawai a bar hadisi, kawai ai aiki da Qur'ani. Kaga zai rikita ka kenan ko? Shi za ka ce musulunci ana koyon ilimin addinin musulunci. Kar ka zauna kana yawo kawai ka ta sauraron maluma, kai ba mai zuwa makaranta ba. In kai mai zuwa makaranta ne, ka yi ƙoƙari karatun ta yi wana ta yi nisa. Maluma su yi saɓani. Imamul Albani yana ganin kamar duk da hadisi ta tabbata ko kuma maluma su yi saɓani kan maganarsu, shine mai suka ce magana da manzon Allah ya faɗi ana gabatar da kai, ana gabatar da ita akan aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine as-sunna al-qawliyya yuqaddam ala sunnati al-fi'liyya. Sunna da yake manzo Allah ya faɗi ana gabatar da shi akan sunna da manzo Allah ya wana yayi, ya aikata. Shi suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana shan ruwa a saye ko ya hana shan abin sha a saye. Wani sunna mai kenan qawliya, ya hana, ya ce na hana. Amma shi aka ga kuma ga manzo Allah gashi sai kuma yana wana yana shan ruwa. Ganin manzo Allah yana shan ruwa yana saye, ko manzo Allah na shan nono yana saye, shi menene? As-sunna al-fi'liyya. Manzo Allah ya wana ya aikata ne. Shi Imam al-Albani na kama a yanzu akan dalili za gabatar da sunna al-qawliyya kan sunna wani abu al-fi'liyya. Shi ce gaba ɗaya kwata-kwata shan ruwa haram. An gane kar a sha. Kun gane ko? Shi yasa sai ya ce a riki gaba na kan me, na kan shan ruwa a saye bai dace ba. In ka zo shan ruwa ka duka ka sha ko ka zauna ka sha. An gane ko? Bai da Sheikh Usaimin yana gaba a'a, hadisin da ya zo kan a sha ruwa a saye ta inganta, har yana daga cikin wayanda suka inganta da wayannan hadisan al-Imam al-Albani. Hadisin an hana shan ruwa kuma a saye a zauna a sha, shi kuma hadisi ne wana ingantacce. Shi Sheikh al-Albani ya ce an yau mun kaddamar da sunnar qawliya akan wana, akan sunnar fi'liya. Sunnar qawliya shi da abin da manzo Allah ya faɗi muna gabatar da shi kan abin da manzo Allah ya wana yayi.
Shi ce ya kenan, sai ce al-afdaliya, abin da ya fi shine mafi fiko, mafi sunna shine mutum ya zauna yayi wani ya sha abin da shi, ya sha ruwa, ya sha wani, ya sha drink, ya sha nono, shine ya zauna ya sha. Amma an uzuri to ta kama bai da zabi sai dai ya saya ya sha ruwa. Ku ji maganarsa. Uzuri ta kama bai da zabi sai dai ya saya ya sha ruwa, shi ya wani shi ya saya ya sha. Shi ce kamar da manzo Allah, kamar da manzo Allah ya sha ruwa a sai wurin shan ruwan Zamzam, ai cunkoso ana sai. Sai da manzo Allah ya karɓi sai wani sai ya sha saboda hali da ya samu kansa. Ko kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sai bigira Arafa, ai cunkoso, manzo Allah sai ya siya ya wani ya sha. Shi da shi mu gabatar da sunna na wani al-afdaliyya anan shi ne mafi fiko, shi ne mutum ya zauna ya wani ya sha. Amma hanya to ta kama bai da zabi shi ne ya saya wannan, shi ya siya wani ya sha. An mun gane ko? Shi sa Allah sa mu gane,